Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki Allahu shine Allah, yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin nan da zan karanto muku, mai suna Addininmu, littafin da ya samu rubutu daga S. Reza. Kar ku manta wajen yi min subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Marubucin ya fara da cewa, kai gaskiya inna, wallahi masu kuɗi suna hutawa, suna jin daɗinsu. Kin ga gidan da muka je kuwa? Wallahi ni dai idan na mallaki irin wannan gidan, to ni da talauci kuma har abada, yayi can ni kuma nayi nan. Inna ta kalle shi cike da gajiya da wannan surutun nasa. Ta ce, to da me za ka yi kuɗin? An ce ka nemi aikin gwamnati, ka ce kai ba don aikin gwamnati kai karatu ba. To a haka za ka yi kuɗin? Kuma an ce ka fara zuwa kasuwa, ka ce kai ba yanzu ba. Ka zama daga wancan gidan sai wannan. Anya kuwa rayuwa za ta yiwu a haka, Abdul Jabari? Abdul Jabbar, wanda ya komar da sunansa zuwa AJ, ya ce, inna, aikin gwamnati ne babu wani samu. Ni kuma da nake so na zama shahararren mai kuɗi a cikin garin nan, sai kawai na je na kama aikin gwamnati? Ya ci gaba da cewa, yanzu fa a cikin wannan ƙasar tamu idan ana lissafin masu kuɗi ba za ki taɓa jin sunan ma'aikacin gwamnati ba, sai dai 'yan kasuwa. Saboda haka ni kasuwanci zan yi, kuma ki jira lokaci. Kin ga yanzu in na bari na miki misali, yanzu a ce na samu aikin gwamnati, a ce ana biya na 50,000. To a cikin wata ɗaya menene 50,000 za ta mana mu uku? Kin ga ga kuɗin makarantar Nana, ga kayan sawa, ga abincin da za mu ci. Sannan ba lalle bane ba fa a biya ni 50,000 ɗin. Amma in kasuwanci ne a rana ɗaya ma sai na samu 300,000. To kin ga mai ake yi da wani aikin gwamnati? Inna ta kalle shi cikin mamaki, ta ce, yanzu Abdul Jabaru, kai da ba ɗan kowa ba kake irin wannan lissafin? Wallahi ka ji tsoron duniya da mutanen cikinta, ka rage son kuɗi da yawa. Yanzu duba abokanka da kuka taso da su duk ka zubar da su saboda tsabar alfaharinka na banza. Ka je kana abota da 'ya'yan manya, yau ka je gidansu wannan, gobe gidansu wancan. Anya Abdul, kana tsoron wulaƙancin mutane kuwa? Eji ya ce, to inna, in banda abinki ya za a yi ina talaka kuma na yi abota da 'ya'yan talakawa? Habba, ai abun ma san bai yi daidai ba. Kin ga, inna na ta dawo ki ce da shanya min kayan nan ana kira na. Kafin inna ta yi magana har ya tashi daga zaunan da yake, ya nufi ɗakinsa. Ya ciro wayarsa daga caji, yana mai ciro wata jallabiya ya ɗaura akan kayan da suke jikinsa. Kafin ya kalli inna ya ce, inna, wata rana sai labari, amma dai tabbas zan yi kuɗi insha Allah. Inna ta ce, ni dai ba zan daina maka addu'a ba, Allah ya shirya min kai, domin ni har ga Allah ina tsoron wannan shegen son kuɗin naka ya jefa ka a damuwa. Eje kuwa yana fita ya hango ta a gefen gidansu, tana tsaye tana waige-waige kamar mara gaskiya. Yana hango ta ya ji wani sanyin daɗi, domin kuwa ya san an dace. Da sauri ya ƙaraso gurinta yana mai washe baki. Kafin ya yi magana ta kamo hannunsa suka shiga cikin wani lungu. Ta ce, AJ, I don't get the money. Kallon ta yayi da kyau, ganin irin shigar da ke jikinta, daga ita sai riga mai siririyar hannu, sai wando jeans wanda ya tsaya mata a iya cinya. Kana kallon shigar ta kasan ba musulma ba ce. Cikin jin haushi ya ce, what are you saying? I say I don't have the money. Jin haka yasa AJ juyawa zai bar gurin, ta yi saurin sake kamo shi. Ta ce, please AJ, listen to me. Kallon ta yayi yana mata magana cikin muryar Hausa, domin kuwa ya san ba ji take yi ba. Ya ce, banda ma ina son kuɗi, mai zai sa na dinga tsayawa da ke? Ki dubi irin shigarki, in wani ya zo wucewa ya gan mu a haka ai kenan. Bar dai na samu abin da nake so a gare ki, wallahi ba za ki sake ganina ba. Zara ta ce, what are you saying? Ya ce, no, it is not you. Nan take suka fara magana cikin Turanci, domin kuwa ita bata jin Hausa, ko zo in kashe ka bata sani ba. Zara ta ce, AJ, saura kaɗan daddy ya kama ni, kuma na san yanzu ya san ni ce na sata masa kuɗi, kuma duk kai ne kake saka ni. AJ cikin rashin tsoro ya ce, kin ga, ni in ba zan samu ba kawai a bar maganar, kuma daga yau ba ni babu ke. Na ce miki waya zan sake ta wata yi ƙarama, mutane suna rena ni. Yanzu a ce ina da ke amma ina riƙe irin wannan wayar? Ganin ransa ya ɓaci ne yasa Zara ta ce, please, I am sorry, I will bring the money tomorrow. Ta faɗa kamar ta yi kuka.
Tabbas Zara tana son AJ sosai, hakan ne yasa ba ta son ɓacin ransa, yayin da shi kuma domin kuɗin iyayenta yake son ta, yana amfani da ita ne kawai domin samun kuɗi. Da sauri ya ce, "Yawwa, ko kefa?" Ta ce, "To kai dariya." Ai kuwa nan yayi dariya. Ta zo da gudu ta rungume shi, tana cewa, "I love you so much, my AJ." Shi kuwa bai amsa ba, sai son ganin ya cire ta daga jikinsa ma yake. Zara kuwa tana zuwa gida ta shiga tunanin ya za a yi ta samu kuɗin nan, ta kai masa, gashi Daddy na gida. Haka ta tashi ta nufi ɗakin Momi cikin sanda, amma tana zuwa ta ga Momi na zaune tana cin uban kwalliya kamar wata amarya. Komawa ta yi da baya, ta shiga ɗakin Daddy, ai kuwa ta samu yana barci. Gurin da ta saba ɗaukar kuɗin ta nufa cikin sanda, kana ganinta ka ga mara gaskiya. Wani ƙaramin kwarido ne a ƙasan durowan kayansa. Nan take Zara ta fara jawo shi a hankali. Ai kuwa tana zarowa ta ga kuɗaɗe masu uban yawa, wanda sun ci uban wanda take gani a baya. Ai kuwa sai da ta tsorata tsabar yawan kuɗin. Tana cikin hakan ne wayar Daddy ta fara ringing tone, alamar kira. Ai kuwa da sauri ta tura abin kuɗin ciki, ta rufe, ta faɗa ƙarƙashin gado, wanda ya yi daidai da shigowar Momi ɗakin. Sannan kuma Daddy ma ya farka. Bayan ya amsa wayar ne ya kalli Momi, ya ce, "Eliza, where are you going in this time?" Cikin yaren su na Tibi ta ce, "Sorry sir, yanzu I am going back now." Ta ci gaba da cewa, "Wai dama kana gida ne baka fita ba?" Daddy ya ce, "Okay, bar ni ma na shirya mu fita. Muna da meeting on this time." Da sauri ya shirya, Momi na tsaye har suka fita a ɗakin. Daddy ya kalli Momi ya ce, "Bar na kulle ɗakin nan, domin kuwa na daina yarda da kowa a gidan nan. Kullum sai an ɗauka min kuɗi, kuma na rasa waye yake ɗauka." Momi ta ce, "Ni kaina ana ɗaukar min kuɗi, kuma na tambayi Zara ta ce ita ba ita ba ce. Shi ma Samuel ya ce ba shi ba ne. To kaga wa za mu zarga a cikinsu?" Daddy ya ce, "Samuel ne yake ɗaukar kuɗin nan. In ba shi ba, to ita Zara me za ta yi da kuɗi masu yawa?" Momi ta ce, "Ko ma dai waye, za mu kama shi." Haka Daddy ya rufe ƙofar ta waje ya murza key har sau uku kafin ya saka key a aljihunsa. Ya ɗago kai ya kalli Momi ya ce, "Where is Zara?" Momi ta ce, "Ta je gidan su Usha." Ta ba shi amsa tana mai rufe gidan gaba ɗaya. Zara kuwa bayan Daddy ya fita ne, ta zaro abin kuɗin sannan ta fara ɗiba, sai da ta kwasa da yawa domin kuwa sun fi wanda ta saba ɗiba a baya. Sannan cikin sassarfa ta yi hanyar fita daga ɗakin, tana zuwa ta ji ƙofar a kulle, ta buga amma ta ji ko motsi ba ta yi. Nan fa ta zubar da kuɗin, a gurin ta fara rusar kuka. Kano State, Zainab Ambato, shahararriyar mawaƙiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi fice sosai a harkar yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce kowa ya san da zamanta a wannan ƙasar tamu, domin kuwa tana lokacinta, kallon wani bidiyo da abokin takun sakar ta yayi na yau, wanda yake caccakar bidi'a da kuma masu yinta take yi. Kallonsa take yi ganin yadda ya dage yana bayani akan waƙar da ta sake jiya. Cikin tsananin ɓacin rai da jin ɗacin abun da yake furtawa, ta ce, "Yau kuma wannan mutumin har da cin mutunci a cikin batun nasa?" Kafin ta yi magana ta ji ya sake cewa, "Al'umma, wallahi ku guji aikata bidi'a, kuma ku guji masu aikata ta. Jiya na ji wata daga cikinsu ta saki wata sabuwar waƙa, tana cewa ba gudu ba ja da baya kan kwanar Shehu Maulansu." Ya rera waƙar cikin barkwanci, ai kuwa nan take jama'ar gurin suka kwashe da dariya. Sannan ya ce, "Ku tsaya ku ji, don Allah wannan begen Annabi ne ko dai begen wani?" Nan take suka amsa da cewa begen wani ne. Kafin ya sake magana Zainab ta kashe wayar cikin tsananin ɓacin rai, ta yi hurgi da wayar, tana mai jin ɗacin abun da yake mata. Tashi ta yi ta bar ɗakin ta nufi ɗakin mahaifiyarta, tana tafiya kamar za ta tashi sama. Da sallama ta shiga ɗakin kamar yadda ta saba, amma ta ji ba a amsa mata ba. Hakan ne ya ba ta damar shiga cikin ɗakin. Tana shiga ta tarar da ita tana sallah, sai kuwa ta juya zuwa ɗakin yayanta. Ai kuwa tana shiga, ta tarar da shi shi ma yana kallon wannan bidiyo ɗin. Cikin sauri ta isa gare shi, ta ce, "Isa, ka ga abun da wannan gayen ya sake min ko? Ni ban san mai na tare masa ba. Ni ba na shiga harkarsa amma shi kullum yana bibiya ta. In an yi magana ya ce wai shi mai ilimi ne." Cikin ɓacin rai Isa ya ce, "To ina ilimin yake a nan? Mutum kullum sai dai ya tara mutane yana cin zarafin wasu saboda ba sa bin ƙungiyarsu. In an yi magana kuma su ce wai su sunna suke yi. Haka sunna take?" Isa ya ci gaba da cewa, "Wallahi wannan yaron haushi yake bani. Mutum don Allah ya baka ilimi sai kuma ka dinga kallon kowa a banza? Idan ilimin ne ya san mun sha kansa domin ya je ya yi bincike akan wannan gidan namu." Zainab ta ce, "Sai su dinga fakewa da cewa mu 'yan bidi'a ne, su kuma 'yan sunna, kuma su ne suke aikata bidi'ar ɗin a bayan ƙasa." Isa ya ce, "Yanzu to ya za a yi?" Ta ce, "Ni ma zan fara mayar masa da martani ne, domin in ba haka ba ba zai san cewa ni ma ni ce ba." Cikin jin daɗi Isa ya ce, "To ma wai meye wannan yaron zai nuna miki in ban da dogon gemu kamar bunsuru?" Zainab ta ce, "To ma wai yaushe aka san da shi? Shi fa albarkacin mahaifinsa ne ma ya sa jama'a suka san da shi.
Har ma zai zo yana min habaici? To wallahi ina daidai da ubansa ma ba shi ba. Haka dai Isa da Zainab suka dinga zaginsa saboda abin da ya musu. Abdallah kuwa cikin tsananin ɓacin rai yake kallon ƙanwar tasa, cike da jin haushin abin da ta yi. Ya ce, waye wannan? Ita ma cikin duburburcewa ta ce, shine wanda nake faɗa maka zai zo gurinka tun kafin ta ƙarasa ya katse ta da cewa, wannan ɗan bidi'ar zaki kawo mana gida? Ki ce wai shine zaki aura? Baki ji abun da na ce muku ba ko? Maryam ta ce, yaya, wallahi ba ɗan bidi'a ba ne. Ban zaki min shiru ko sai na fasa miki baki yanzu nan? Abdallah ya kalli Maryam ya ce, da ban san shi ɗin waye ba, da sai ki min ƙarya. To bari ki ji, wannan yaron har ubansa na sani, saboda haka daga yau ba ke ba shi, kar na sake ganin ku tare. Kin ji na faɗa miki ko? Ta gyaɗa masa kai, sannan ya bar ɗakin cikin ɓacin rai. Maryam kuwa cikin kuka ta nufi ɗakin mahaifiyarsu domin sanar da ita komai. Tana zuwa ta tarar da sauran 'yan uwan nata, dukkansu a gaban maman nasu, suna ɗaukar karatu. Hakan ne yasa ta share hawayenta ita ma ta bi layi, domin kuwa ta san babu wanda zai kula ta har sai in sun kammala karatun. Abdallah kuwa faɗinsa ya nufa, yana jin mamakin taurin kai irin na Maryam. Duk cikin ƙannensa ta fi kowa taurin kai, ga rawar ƙafa, ba kamar Sadiya da Nusaiba ba. Cikin zuciyarsa ya ce, ni na haɗa jini da 'yan bidi'a? A'a, bata isa ba, akan wannan maganar zan iya mugun ɓata mata rai sosai. Zainab kuwa da sauri ta shiga gurin mama. Lokacin ta idar da sallah, hakan ne yasa ta kwashe komai ta sanar mata abinda Abdallah ya sake yi mata. Mama ta kalle ta ta ce, Zainab, ke mace ce, shi kuwa namiji ne. Kin ga in kina biye masa za ku zubar da girmanku a gurin al'ummar gari ne dukkanku. Gashi kuma dukkaninku jagorori ne a gurin al'ummarku. Saboda haka ki bar shi, kar ki biye wa wancan yayan naki mai ziga ki. Zainab ta ce, to yanzu mama, haka zan bar shi ya ci gaba da cin mutuncinmu, alhalin kuma duk abin da yake faɗa ƙarya ne? Mama ta ce, Zainab, kar ki bari malam ya ji zancen nan, domin kin san shi ma baya ƙaunar su. Saboda haka ki bar komai a gurina. Kin ga yanzu in kika biye masa, al'ummar gari za su samu abun faɗa. Duk da dama ba tun yanzu aka saba jin kanku da shi ba, duk da ke ba biye masa kike yi ba. Yanzu ma ki yi haƙuri, kar ki ce komai. Ki yi abun da ke gabanki. Yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne, kuma babu wanda ya isa ya hana ki, domin kuwa da albarkar uwa da uba a kanki. Kuma ga soyayyar Nana Batula, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine silar saninki da al'umma suka yi. Kin ga ko iya haka aikin ci riba sosai ko? Cikin jin daɗi Zainab ta ce, sallallahu alaihi wa sallam, tana mai shafawa a fuskarta. Sannan ta shiga rera wata ƙasida da ta yi wa Nana Fadima, ‘yar ma'aikin Allah, mai taken Nana ‘yar ma'aiki, uwar gidan Aliyu sadaukin da baya tsoro. Eje kuwa yana shigowa gidan ya tarar har Nana ta gama shanya masa kayan, sannan ta ɗora musu girki. Yana shiga ciki inna ta ce, wai Abdul Jabaru, me ya haɗa ka da wasu mutane? Yanzu suka turo wai ana neman ka. Shine na tura Nana Khadija ta dubo, ta zo ta ce min wai wani saurayi ne a cikin mota. Kafin ina ta rufe baki Nana ta ce, yaya? Wani ne ya zo wai ya ce min in ka zo na ce maka sunansa Salis, ya zo bai ganka ba, ka same shi a gida. Da sauri Eje ya ce, wa kika ce? Nana ta sake cewa wai Salis. Ai da sauri Eje ya rungume ta, yana cewa, inna, insha Allah arziki ne yake kira na. Ina wannan gidan da nake baki labarin cewa in na mallaki gidan na huta? To fa yaron gidan ne, ranar Juma'a da ta wuce muka haɗu da shi, to shekaran jiya ya gayyace ni gidansu har muka ci abinci. Shi ma babansa ya rasu, daga shi sai ƙanwarsa sai mamarsu a gidan. Wallahi inna, in kin ga gidan sai kin gode wa Allah. Inna ta ce, au, da ba na gode masa har sai na ga gida? Ta ci gaba da cewa, wallahi Abdul Jabaru, ka riƙe maraicinka, kar ka dinga saka kanka a gurin da Allah bai saka ka ba. Ina kai ina abota da ɗan masu kuɗi har kana faɗa. Eje ya ce, yanzu inna, dan Allah kalle mu fa. Yana riƙo hannun Nana yana cewa, yanzu dan Allah inna, mun yi kama da 'ya'yan talakawa? Ai wallahi ko daga gani kin san mun wuce nan. Ko da mu ɗin bamu da kuɗi, amma ai muna da kyau. Saboda haka mu dai ki dinga mana addu'a kawai. Inna ta yi salati da sanarwa da Ubangiji, kafin ta ce, to don gidanku, kyau ɗin da kake alfahari da shi ai duk nawa ne. Shi ma uban naku aini ya gado, ku kuma kuka gaje shi. Kai, Allah dai ya ji ƙan Rabi'u. Ta faɗa kamar ta yi kuka. Duk suka amsa da amin. Sannan Nana ta ce, yaya, sabulun wanka na fa ya ƙare, ga kuma a Islamiyya an ce a kawo kuɗin wata. Eje ya kalli inna ya ce, to kin gani? Yanzu da bana tare da su, ina zan samu wannan kuɗaɗen? Ni fa wallahi inna, duk wata sana'ar da za ta kawo min kuɗi zan iya yi, domin na ga na inganta rayuwar Nana da kuma taki. Sannan kuma akan kuɗi zan iya yin duk wani abu In dai addininmu bai haramta ba. Ke dai inna, kin san bana sata, bana shaye-shaye, bana neman mata. Duk abin da kuka ga ina yi, to na san me nake yi. Karatun nan fa na yi, na san daidai da kuma akasin hakan. Shi ma wannan ɗin da yake kira na, aiki zan samu a gurinsa shi ne ya sa. Inna ta yi shiru, tana tunani tabbas abin da ya faɗa haka ne, baya sata, sannan kuma komai na rayuwa shi ne yake musu, daga ita har Nana ɗin. Yana yin duk wata sana'a in dai za ta rufa masa asiri, ba ta mantawa, ya yi sana'ar okada, ya yi yaron mota, ya yi jiran shago, ya iya ɗinki, ga ya taɓa zama direban wani mutumi, kuma duk saboda su. To amma abun tambayar ba kullum yake zuwa aiki ba, kuma kullum baya rabuwa da kuɗi. In ta tambaye shi ya ce sana'a ya yi. Tana cikin tunani ta ji yana cewa yanzu in na je gurinsa zan samu aiki, wanda daga yau mun daina cin tuwo a gidan nan. Ya kalli Nana ya ce ki lissafa min duk abun da kike so in na dawo zan siyo miki. Cikin murna Nana ta sake rungume shi tana jin ƙaunar yayin nata sosai. Ta ce Allah ya dawo da kai lafiya yaya. Ita ma inna ta ce dan Allah ka dinga tunawa da mu duk inda ka shiga kar ka bar mu. Eji ya ce kar ki damu inna ta a bar alfahari na. Yana fita ya tuno da Zara sai ya yi dariya ya ce in ban da mahaukaciya ina ta taɓa jin ana aure tsakanin musulmi da arni. Wai ita aure take so mu yi. Bar dai na gama samun ‘yan canji na na barki da nema na. Yanzu fa wannan yarinyar ta sato min kuɗaɗe sun fi 600,000. Anya kuwa in babanta ya kama ta ba zan shiga damuwa ba? Sai kuma ya ce ko dan ai tana so na ba za ta ce ni ne nake saka ta ba. Kuma fa babanta soja ne. Tab! Gaskiya rabuwa zan yi da yarinyar nan Yasin kafin ta saka ni a matsala. Haka ya tare mai mashin zuwa gidansu Salis, yana tunanin ta yaya zai rabu da ita. Zara kuwa take ta zubar da kuɗin a gurin, ta shiga dukan ƙofar amma ba ta ko motsi. Tun tana ɗaukar lamarin wasa har abun ya zama gaske. Wasa-wasa Zara ta kai awa 3 a cikin ɗakin, amma ba wanda ya shigo ɗakin. Nan take ta fara rusar kuka, domin kuwa ta tsorata sosai, ga yunwa da ke addabar cikinta, ga tsoron abun da Daɗi zai mata in ya kama ta, domin kuwa ta san da cewa ta kamu. Tana cikin haka ne ta ji dawowarsu, Daɗi da Momi har da Samuel. Da sauri ta kwashe kuɗin ta mayar gurin da ta ɗauka, sannan ta tashi ta koma ƙarƙashin gado, ta sake ɓoyewa. Ai kuwa cikin sauri Daɗi ya shigo ɗakin, yana shiga ya tsaya cak, yana mai bin ɗakin da kallo. Sai ya nufi gurin da ya ajiye kuɗin, yana mai buɗe abun ya zuba wa kuɗin ido, kamar mai son gano wani abu. Sai kuma ya koma bakin ƙofar ɗakin, yana dubawa ko dai bai rufe da kyau ba ne, domin kuwa tabbas an shigo ɗakin nan. Kayansa ya cire, ya rage daga shi sai gajeren wando na sojoji, wanda Zara tana ganin sa a haka ta rufe ido cikin tsoro. Toilet da ya faɗa ya rufe ƙofar. Ai kuwa yana shiga ita ma ta fito, har za ta fita sai kuma ta dawo da baya, ta buɗe gurin ta kwaso kuɗin, ta saka a cikin jeans ɗin da ke jikinta. Sannan ta yi hanyar barin ɗakin amma ta sake jin ƙofar a rufe. Cikin rikicewa ta saki wani irin ihu ɗan ƙarami, amma ta yi saurin toshe bakinta da hannu. Sai ta hango key ɗakin akan gadonsa, gurin da ya cire kaya. Nan ta ɗauko ta buɗe, sai ta dawo ta ajiye da niyyar fita, sai ta ji alamar shigowa ɗakin. Ai da sauri ta koma bayan ƙofar ta ɓoye. Ai kuwa mai shigowar yana turo ƙofar ya shiga ciki. Yana shiga ita kuma ta yi sanda ta fita, ta nufi ɗakinta cikin rikicewa. Tana shiga ta ɓoye kuɗin sannan ta saki ajiyar zuciya. Samuel kuwa yana shiga ya samu gefen gado ya zauna, yana jiran fitowar Daɗi. Ai kuwa yana zama Daɗi na fitowa. Cikin tsananin mamaki da firgici Daɗi yake kallon Samuel. Ya ce, "Samuel, what are you doing in my room?" Kafin Samuel ya yi magana ya ga durowar kuɗin a buɗe, ga kuma ƙofar ɗakin nasa ta ciki a rufe. Amma ya ga Samuel a ciki, ga kuma ƙofar a buɗe. Ɓangaren gidan su Abdallah kuwa, zaune suke a gaban Momi dukkansu, Abdallah, Maryam da Sadiya da Nusaiba, sai autansu Nura. Kallon su ta yi kafin ta ce, "Me ya haɗa ka da Maryam?" Cikin tsananin jin haushin abin da Maryam ɗin ta yi, ya ce, "Momi, wai wannan yarinyar ɗan bidi'a za ta kawo mana gida a matsayin mijin aure? Saboda ita marar kunya ce? Shi ne har da cewa wai in Abba ya zo za ta sanar masa." Momi ta ce, "Wai ni Abdallah, kai da babanka ban san me kuka ɗauki mutanen nan ba. Su ma fa musulmai ne kamar ku. Allahnmu ɗaya, annabinmu ɗaya, littafi ɗaya muke karantawa wato Alƙur'ani mai girma. Kaga kenan addininmu ɗaya. To me yasa dan an ɗan samu rabewar kai sai ku dinga aibata su kuna kafirtar da su?" Kafin wani ya yi magana suka ji ana cewa mu ba ɗaya muke da su ba, domin kuwa mu ba ma yin abun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kuma Allah bai ce a yi ba. Saboda haka ni dai zuri'ata ba za su haɗa jini da su ba. Cewar Abba yana shigowa ɗakin. Kafin kowa ya sake magana Nusaiba ta ce ni fa wallahi ba na musu kallon musulmai, domin kuwa wani lokaci in suka yi wani abu kamar ba sa karanta Alƙur'ani. Sadiya ma ta ce ni wallahi tun ma ba wannan Zainab ambato ɗin ba, Gaba ɗaya ƙasidunta babu wani tsari da ma'ana, amma a haka zaki ga kowa Zainab Ambato, Zainab Ambato. Maryam ta ce, ashe dai kina jin ƙasidar tata da har kika san babu tsari. Kafin kowa ya yi magana Abba ya ce, Abdullahi, me ya faru? Abdallah ya ce, Abba, Maryam ce ta zo da wani yaro, wai shi take so kuma ɗan bidi'a ne. Dadi kuwa dama ya gama sakarwa Abdallah ragamar gidan, duk abin da ya yanke akan ƙannensa to yayi. Nan shi ma ya tabbatar mata da cewa babu ita, babu shi. Duka-duka a nan zan dakata, da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.